To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A mutanenmu na nan garin Isa Sabon Birni, na yi kira kuma an ansa. To, abin da ya sa na kira ku ba komai bane illa ina son in jaddada muku wata magana da ba ku sani. Game da katin zaɓe da aka yi, kowa na san nan yankin namu ba wanda bai riƙe nashi katin zaɓe ba. To, akwai wasu 'yan kama karya da suka bullo a gari. Kuna ji na da kyau? Suna bin ka gida-gida, ana cewa ka bada katin ka, an ka bada katin ka za a baka wasu 'yan ƙananan kuɗi. Har dai mu nan ƙauye da aka ɗauke mu mahaukata, sai a haɗa ka da shakiɗan ka ba ƙauye wayan nan mai ƙara, mata a haɗa su da akuyoyi, sai a anshe ma katin zaɓe. Allah wallahi.
Allah taimaki mai gari.
Abin da aka zo da shi kenan. To, kuma katin ka ka ansa don ka neman ma kanka 'yancin kanka, ka kare mutuncinka, ka kare mutuncin iyalinka. To, 'yan kama karya sun bullo, don na ci yasa na ce a kira min kowa ya zo nan, saboda akan wannan katin kowa wanda a karkarar nan ya san aikin da mai girma Honorable Sanata Sardaunan Gobir ya mana. Mun wahala wurin yin katin na zaɓe, ba dan komai ba, don mu ga cancanta wannan ba Allah ya taimake mu. So uku yana hawan sanata. Yau ko kujerar ciyaman kai so uku, ai ka jajirce sosai, balantana sanata. To, abin da nake so da ku, kowa ya kama abi ne ya riƙe gangan gangan. Duk wani ɗan kama karya ko ɗan jari hujjar da ya zo ce ka bashi katin ka, in kana da hali watsa mai mari ko da wani icce buga mai shi a kira ni, ko da uban wata.
An gama mai gari.
Ko da uban wata.
An gama.
A ina kake kai dan sarkin Yarba?
Gani.
Abin da yasa na kice a taho da kai wannan magana, na san kana jan Hausa. Yankin ku ka same su kai musu wannan bayani. Ni ba yaren Yarbanci nika ji ba, in bancin adaro ba abin da na sani a Yarbanci, ko shi can na samo shi kasan gada.
Ka ji sosai.
A odaro odaro na san daro kamar da dai a inda na tsaya. Kana ji ko? Ka sami mutanen yankin ka yi musu bayani. Kana ji? A kan Sardaunan Gobir sai dai a yi kuli-kulin kubara da duk abin da zai kawo mai cikas a kan takararsa, to sai da ƙarfin mu ya ƙare, ko ba haka ba? A ina mama? Menene wannan bayan Allah bai muku ba a karkarar nan?
Ni adda magana.
To.
Ni da ɗiyata ta tashi haihuwa, ba ni da ko sisi, ba ni da mataimaki, ba wanda ya diban da ni da ɗiyata.
Sai Allah.
Sai Allah, sai sarkin Gobir.
Yabba.
Ya min komai. Shi ya ba da kuɗi ya ce a tai a kai ɗiyata asibiti, duk abin da aka so a ceci rayuwarta ga kuɗi, a tai a yi komai. In ta haihu ga abinci a bata ta ci don ta rayu.
Allah sarki.
Ai Sardaunan Gobir. Allahu akbar.
Karki kuka, karki kuka, sai ki sa ni kuka. Mai gari ya kuka kuma mai aka yi? Karki kuka, karki kuka.
Allah Allah ya biya shi.
Ke ma yar gwari. Amin.
Allah ya biya shi, yasa naka adana waga abin.
Ki mai rikon Yi mai rikon ganganci, rikon muhimmanci.
domin shi. Ga ya haka na riƙa.
Yawwa. Ina ya gwari?
Na riƙa in kaga na hidda to na je dangwala ma in Allah ya yarda, insha Allahu yayi uku sai ya ƙara.
Yawwa. Allah shi yadda.
Insha Allah.
Amin.
Allah ya ida ni.
Amin. Yawwa, ina ya gwari?
Allah ya taimake mai.
Na dawo kanki. Menene Sardauna bai muku ba? Nan aka tashi aka ce za a kore ki a garin nan. Kaji kakka ke baki yace tun kin musulunta ki zo ki.
Allah. To dona me de Gobir namu.
Kwarai kuwa.
Adi wanda na doko da jaka zan tafi. Shi ne ya aiki fiye da lagwani a da su ajiye ni a Sokoto, ba inda zan je.
To.
Allah ya taimake Sardauna.
To, ki riƙe katin ki.
Yan ina yi kwana ina yi tashi da shi kullum. Allah na shabur.
Na gari ina sarkin Yarba? Na koma da kanka. Sardauna ba abin da bai muku ba. Abin da nake so da kai, ba abin da Sardauna bai muku ba. Kun ɗibi ruwa, kun ɗibi kwanhuna, ko ba haka aka yi ba? To, Sardauna ya kamata ka riƙe katin ka da muhimmanci don ka zaɓi Sardauna da kai da jama'a yankin. Har da mallaman Yarba an ka ɗeba muku zo ku riƙa ɗibar Yarbanci, ko kuma ce da kudu. To, kakka yadda ka rasa katin ka akan Sardauna.
Kabesi.
Eh?
Sardauna ya maka komai a rayuwa.
To.
Ga makaranta.
To.
Komai da komai.
To.
Ya maka a rayuwa.
To. Ya muku aka ce.
Ya baka komo kaci.
Ya ba ku dai, ya ba wa.
Ya baka
Kai ana magana ka ce wani da bibi, kai komai ba za ka yi abin. Na da kake yan dubu.
To.
Duk kawai nan kai kike soka mutane allurai.
Kuma yin Allah ne yin Sardauna, ko ba ka kai ba? A game da karatunki, wani ƙoƙari ne bai miki ba?
Ai ni Sardauna ya gama mun komai.
Na'am.
Tunda yanzu gashi ya bani ilimi. Ina yin karatu na, duk ƙauyen nan namu ni nake musu allura. Ani ya gama mun komai.
To ina baki shawara. Ke ga ko da an tashi zuwa wurin zaɓen nan da ke za mu je, ko da wani Allah ba fata ake ba, sai dai ki zuke shi.
Sosai ma.
Na da kan kira da biɗi kunu. Duk wani kudu da agarin ke ka ɗebe shi. Me ba ya miki ba? Akan tsabar koko. Buhun gero ya daga ana saukewa a ƙofar gidanku.
Ani ba abin da Sardauna bai mun ba. Ba da ban shi ba da yanzu ina na ina yawon maula. Ya taimake ni sosai, ya bani sana'a wacce na riƙe kaina har nake taimaka ma wasu, ya bani injin niƙa. A ciki nake niƙa kamuna in yi kunu. Ina alfahari da wannan abu.
Ai ni na sani tunda kullum sai an kawo min koko a rumbi kunu. Batar ne ku ne garin nan, ku ne ƙarshen garin nan.
Ina jin kan mai gari.
Duk garin nan ba inda baka sani ba, ba inda ba a san ka ba.
An yi haka.
Ku ne ƙarshen garin nan. Ba abin da Sardauna bai yi ma ba. To kuma kai kana ɗaya daga cikin wanda ya kawo min sako akan wannan na magana sace katin jama'a, ana anshe kati, ana kwashe lambobi.
Kwarai da gaske.
Ko ba haka bane?
Kwarai da
To me zaka ce akan Sardauna?
Ai wato Sardaunar Gobir ya yi mana duk iya abin da zai iya yi mana, kamar abin da ya shafi harƙallar noma a wannan karkara.
Yawwa.
An yi mana dam, ruwa na zuwa yadda ya kamata.
Na gode.
Sannan kuma ga injina na ruwa wanda za mu dinga ba shukoki ruwa yadda ya kamata. To ai shi kenan ai.
Ai na ganin idan ma za a yi zaɓe a nan garin, idan aka fara kamfe, zan ce ina mai girma Sardauna, kwantar ne a sashi sarkin yaƙin zaɓe.
An gama.
Wato tun da kowa nan ya faɗi iya gwargwado, iya abin da ya sani Sardaunan Gobir ya masa. Ko ba haka bane? To abin da nake so da yawwa, ina kwatar ne? Wai ina san kira?
San kira ya ba da saƙo, ba zai samu damar zuwa ba.
Shi san kira kai, daga yau na sauke san kira, kai ne san kira. Na baka.
To na gode.
Kana ji na? Ka tashi ka zagaya loko da sako na cikin nan ƙauyen Isa Sabon Birni. Ka gaya wa kowa in akwai mai ɗan uwa wanda an Lagos, Port Harcourt, Onitsha, Kaduna, Maiduguri, Potiskum, Potiskum, Yobe, kai ko ina na Sardauna ya ce a gaya mai ya ɗauke mai kuɗin mota, za a tura motoci, illa ka shigo mota a dawo da kai gida saboda ka zo ka zaɓi gwaninka. Ka zagaya wa kai wannan bayanin da na gaya maka.
An gama, mai gari.
Kutanne Sa idan ka nawa.
Yanzu yanzu. Ina tashi daga nan gurin.
Ka je kai wannan bayanin da na gaya ma. Sardauna ya ce duk wanda an wani gari cikin Najeriya karan kada kaf ya dawo Sabon Isa Sabon Birni ya zo ya zaɓen gwaninsa. Allah ya mu cikin wannan ƙangin bala'i da masifa da muke ciki. Allah ka da mu cikin wannan bala'i da muke ciki. Allah sa ni ma a yi min hakimin.
Allah
Na gode, na gode, na gode. Don haka na sallami kowa. Kai kuma kai.
De moto ne.
Jaki za, jaki za.
Ba kai ne ka ce ya ce de moto.
To ke ba kina nan garin ba?
Eh.
Ko ba kwa gani kai sai an
An ce maki wa'anda ke nesa.
A ina baba?
Gani.
To Allah ku shiga cikin kare mata bayani, ba gane take.
An ce je kun ce moto ba shine na ce za mu shiga da moto.
Eh, haɗa jirgin sama zaki hau.
Ehe.